Ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai, kowa yana bin juna ya ga cewa ya karye ka. But mulki daga Allah ne, ma mun yi imani cewa abin da ke addaban mu, ko mu haɗa kai mu tsira tare ko kuma mu fada masifa tare.
Haka zalika wakilin BBC ya sake tambayarsa ko me yake ganin ya kawo zanga-zanga, sai mataimakin shugaban Najeriya ya bashi amsa kamar haka.
Hakika akwai damuwa a kasan, kuma an samu zanga-zangan ta yi sanani a arewacin Najeriya. Amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo wanda bai cancanta su yi hijacking zanga-zangar ba, don akwai manufarsu a ɓoye da ni da kai ba mu sani ba. Akwai 'yan siyasa wanda suna so su kawo rudani a kasan, suna so su jefa kasan a cikin wata rikici da ba za mu fita ba.
Masu kallon mu, mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima kenan a daidai lokacin da yake zantawa da BBC Hausa dangane da halin da Najeriya take ciki. Da kuma ya fara ne da amsa tambayar da wakilin BBC ya masa, wanda ya tambaye shi ko kuna sane da tsadar rayuwar da talakawan Najeriya suke ciki, sai Sanata Kashim ya kada baki ya ce.
Hakika shugaban kasa yana sane da yanayin da al'ummarmu suke ciki, kuma yana tausaya musu, kuma yana ji musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren mu ga cewa al'ummarmu an ɗauki mataki na ƙarfafa su, musamman ma ta fannin abinci. Dole mu ɗauki matakai don a rumbun gwamnati mun cire hatsi da dawa da kuma masara har kusan ton 42,000 don mu tallafa wa al'ummanmu. In kuma ka lura, don abubuwan da ke faruwa, an kara minimum wage, albashin mafi ranta, daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari, akwai gidauniyar taimakawa ɓangaren noma, wato Agricultural Development Fund, inda aka ware biliyon 100 don a tallafa wa manoma miliyon 5. Kamar a Jigawa mun noma alkama kusan hekta 65,000, kuma insha Allahu za a yi noman rani daga Sokoto har zuwa Borno. Abin da ke addaban mu shine rashin zaman lafiya, kuma insha Allah gwamnati na dokan matakan gaggawa a ga cewa an samu cikakken zaman lafiya, musamman ma a arewa maso yamma. An dan samu sauƙi a Borno da Yobe, ba a samu cikakken zaman lafiyan ba, amma in ka tuna da jiya da yau, ka san an samu canji.
Haka zalika wakilin BBC ya sake tambayarsa ko me yake ganin ya kawo zanga-zanga, sai mataimakin shugaban Najeriya ya bashi amsa kamar haka.
Hakika akwai damuwa a kasan, kuma an samu zanga-zangan ta yi sanani a arewacin Najeriya. Amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo wanda bai cancanta su yi hijacking zanga-zangar ba, don akwai manufarsu a ɓoye da ni da kai ba mu sani ba. Akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda bai fito a bayyane ba, wanda suna so su kawo rudani a kasan, suna so su jefa kasan a cikin wata rikici da ba za mu fita ba. Ka san me ya faru a Sudan, a tuna da me ya faru a Libya, a tuna da me ya faru a Syria. Muna nan akan bakanmu, insha Allahu za mu ɗauki duk matakan cewa mun taimaka al'ummanmu da mun san suna cikin tsananin rayuwa, amma kuma akwai hakkin al'umma mu ga cewa an kare dukiyoyinsu da rayukansu.
A hannu guda an tambayi Kashim Shettima dangane da yadda wasu suke zargin ana nuna fifiko a tsakanin 'yan Najeriya, inda ya ba da amsa kamar haka.
Wannan maganan siyasa ce kawai. In za mu yi zance ta fi sabilillah, ai ministoci su 46 ne, 24 daga arewa ne. Manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke da amfani ga arewa, kamar fannin tsaro, kamar fannin ilimi, kamar fannin noma, su waye ne suke jagora?
Haka kuma an kuma tambayarsa, kana nufin kenan ana yi wa Arewa adalci? Ga amsar da ya bayar kamar haka.
Ba ma adalcin ba, ana ma fifita arewa. Don me? An kirkiro da ma'aikatar kiwon dabbobi, su waye ne za su amfana fi sabilillah? 'Yan arewa ne.
Bugu da ƙari, wakilin BBC ya tambaye shi dangane da ƙarin hasken da zai yi akan aikin tsugunar da waɗanda suka rasa matsugunansu da ya jagoranta saboda rikici, inda ya ƙarin haske kamar haka.
Kaga abun godewa Allah ne, abun godewa shi shugaban kasan ne. Kaga ƙungiyar kula da yankin arewa maso yamma, North West Development Commission, shi ya rattaba hannu. Kuma insha Allah batun sukunar da al'ummanmu muna kan bakanmu, ya riga ya ba da umarni an saka mana da biliyon 51, an fara aiki a Kaduna, a inda bama-baman sojojin nan ya shafa tudun biri. Kuma insha Allah duk inda ya cancanta mu taimaka, za mu taimaka. Kuma nan ba da daidaiwa ba, insha Allah zan je Sokoto in kaddamar da wannan shirin. Za mu je Zamfara, za mu je Katsina, Niger, Benue da Kebbi. Insha Allah, insha Allah mutane kamar miliyan 7 ne mu ga cewa mun samu musu tallafi a tafiyan farko. Na imani cikin shekara 2, kar in yi karya in ce maka shekara ɗaya, ka zo ka sake tuntuba na ka ce to me ake ciki. But muna da niyya ta alheri. Wannan ɗan talikin yana da niyya ya taimakawa arewa, amma 'yan siyasa ne suke so su rikitar da komai.
A ƙarshe Sanata Kashim Shettiman ya ba da saƙo ga matasan arewacin Najeriya.
In ce musu muna da kyakkyawan niyya na cewa mun samu musu abubuwan yi. Kaga an kawo tallafin ma ɗaliban universities namu. Kuma wannan ba wai sai ka san wani ba, kowane ɗan Najeriya yana da hakki ya je ya samu tallafi ya biya kuɗin makarantar shi. Bugu da kari, akwai abubuwa da yawa kamar Outsource to Nigeria Initiative wanda muna yi da private sector. Akwai wata 'yar Kano, ita ce jagoranmu, muna aiki da ita, kuma insha Allahu za mu samar wa 'ya'yanmu aiki a arewa nan ba da daidaiwa ba. Mun san me suke ciki, muna jingina musu, 'yan uwanmu ne, yaranmu ne. Kuma tun ba yau ba, tun kafin zama mataimakin shugaban kasa yana ta nanatawa dole mu tashi mu yi sayin daka, mu hada ƙarfi da ƙarfe, mu ga inda dare ya yi mana. Nan ba da daidaiwa ba insha Allahu za mu taro na gwamnoninmu da attajiranmu da manya-manyan 'yan siyasanmu na arewacin ɗaya cikin sati 2-3 nan insha Allahu muna shiri da shi chairman na gwamnonin arewa, wato Mohammed Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, mu ga cewa mun tara mutanenmu. Ba mu da ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai, kowa yana bin juna ya ga cewa ya karye ka. But mulki daga Allah ne. Ma mun yi imani cewa abin da ke addaban mu, ko mu haɗa kai mu tsira tare, ko kuma mu fada masifa tare.
To tattaunawar BBC Hausa da mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima kenan dangane da halin da Najeriya take ciki, da tashar ta GTR Hausa ta bibiya kuma ta kawo muku rahoto kamar haka. Bashir Ahmad Gasau ke cewa sai an ku.